Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 10 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Sabon ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba 'yan Najeriya za su fara ganin sabon sauyi akan wutar lantarki a Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a yayin da yake ganawa da manema labarai a filin sauka da tashin jiragen sama na Ladoke Akintola da ke garin Ibadan a jihar Oyo. Ya ce nan da watanni 6 zuwa shekara ɗaya za a samu wadatacciyar wutar lantarki a ƙasar. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce nan tana ci gaba da sanya idanu akan sabuwar cutar corona. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sa hannun daraktan hukumar Ifedayo Adetefi Ara ta fitar. Ta ce a halin yanzu jami'an suna ci gaba da sanya ido duk da cewar sabuwar cutar nau'in cutar bata ɓulla a ƙasar ba. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta shirya addu'o'i na musamman domin samun nasara a kotu kan shari'ar da ake yi ta gwamnan Kano da sauran 'yan majalisun zaɓaɓɓu a jihar. Dr. Sani Ashir shine ya jagoranci addu'o'in tare da yin sallah a filin Mahaha da ke titin zuwa Jami'ar Bayero a Kano a ranar Asabar. Ya ce sun shirya addu'o'in ne domin samun nasara dukkanin ƙarar da ke gaban kotu domin ɗorewar shugabancinsu. A nan ma jam'iyyar APC a Kano ta ce za ta gudanar da addu'o'i na musamman a ranar Litinin domin samun nasara a gaban kotu. Sanarwar hakan na zuwa ne bayan da jam'iyyar NNPP ta gudanar da addu'a a ranar Asabar. A nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa zai baiwa masu yi wa ƙasa hidima NYSC a jihar su 1,215 tallafin naira miliyan 6.4 domin su tallafi kansu. Tallafin naira miliyan 36.4 domin su tallafi kansu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a yayin ziyarar da ya kai sansanin horas da masu yi wa ƙasa hidima da ke jihar. A yayin ziyarar, Zulum ya kuma baiwa masu yi wa ƙasar hidima kayan abinci. Hukumar rarraba hasken wutar lantarki da ke garin Jos ta bayyana cewa za a samu ƙarancin wutar lantarki a jihohin Filato, Bauchi da kuma Gombe. Hukumar ta ce za a samu ƙarancin wutar lantarki ne daga ƙarfe 6 na safiya zuwa Hukumar ta ce za a samu ƙarancin wutar lantarki ne daga ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 5 na yammaci daga ranar 28 ga watan Agustan da muke ciki zuwa ranar 2 ga watan Satumba mai kamawa. Duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin itan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.